Duk wanda a cikin jihar Zamfara yanzu ya san masifar da mutanenmu suke ciki. Yanzu ni mazaɓa ta shekaran jiya an shiga an kashe mutane.
A sakamakon ci gaba da hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa ƙauyuka, inda suke sace al'umma da kashe al'umma da kuma ƙona wurare. Mai girma zaɓen ɗan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara ta Arewa, Honorable Shamsuddin Hassan Basko, tare da goyon bayan sauran 'yan majalisu, sun buƙaci rufe majalisa har sai gwamnatin jihar Zamfara ta dawo da hankalinta wajen ganin cewa ta magance matsalar tsaro a faɗin jihar Zamfara, kamar yadda za ku ji a jawabin nasa.
Babu ɗan majalisar da zaka bincika wanda mazaɓa ta ba cikin tashin hankali take ba. Mun zo muka sami shugabannin wannan gidan muka ce su shiga mu yi zama, sun ka ce su ba su zama. Saboda haka mun ka tai mun ka bi abin da doka ta ce mu yi, speaker bai nan, deputy speaker bai nan, mu 18. Mun ka aza speaker pro tempore ya jagoranci zama, aka kai ƙarshe cewa kowa ya faɗi matsalar da yanki da take ciki, kuma mun ka ce to mun rufe.